Tun kafin ta tashi a bacci yake ta faman doko mata kira ta zo, yana son ganin ta. Har ƙaryar bashi da lafiya ya mata. Tana jin kiran nasa ta share su, don haka jiya ya dinga buga mata ƙofa har ya bata kunya. Dan Baba Uwani ta ji su. Tana ji tana gaya masa ƙila ta yi bacci ne. Takanas ya tashi ya taho ɗakin nata ya soma buga mata. Cusa kanta ta yi ƙarƙashin fulo tana kuma ƙudunduna cikin bargon. Ƙasa-ƙasa yake kiran sunanta. Wayyo Abdallah, wallahi kunya kawai kake bani. Tun jiya ka sa na kasa ido da mami na, haka ta dinga faɗa cikin zuciyarta. Likimo ta ci gaba da yi har ta daina jin bugun nasa. Ƙarfe 9:30 ta fito a wanka. Ta tsaya gaban madubi ɗaure da zani, ta lulluɓe towel a kanta, ta ji ana knocking. Sai da ta tambaya ta ji Baba Uwani ce, don haka kai tsaye ta buɗe mata ta juya tana faɗin, "Shigo Baba, yanzu nake shirin zuwa kicin ɗin, na san kina can kina aiki ke ɗaya. Yau bacci ne ya danne ni wallahi. Wani baccin zaki sake ko yanzu yanzun nan?" Ta ji muryar Abdallah. Kafin ta waiwayo tuni ya rungume ta ta baya, hannu ɗaya ya sa ya saka wa ƙofar mukulli, ya sake matse ta gam a jikinsa yana lalubar ta. Duk inda ta ruƙe hannun shi sai ya zame, har sai da ya iya yinsa kana ya sake ta. Za ta gudu toilet ya ce, "Wallahi kika gudu ina da spare key, idan na buɗe za ki ɗanɗana a gona." Tilas ta tsaya tana duban sa ya birkice gaba ɗaya, sai ya koma gefen gadon ya zauna. Ya ɗauki kusan minti 20 kafin ya daidaita. Ya sake kallon ta tana zaune kan dressing chair ta juya masa baya. "Kin san jiya da ƙyar na iya bacci kuwa baby, kuma kika hana ni ko ɗumin ki na jima." A shagwaɓe ta ce, "Ka yi haƙuri. Mami sai ta ga rashin kunyar mu yayi yawa a matsayin mu na Hausa Fulani, kuma kunya ka ga wani yanki ne daga cikin imani." Kai ya gyaɗa. "Alright, na ga kamar tsoro na kike baby tun yanzu. Idan shi ne ma please ki cire shi a ranki. Don ni mutum ne da ke son maida matarsa ta zamar masa tamkar ƙawar shi. Je ki saka kayanki ki zo mu gaisa." Ba musu ta buɗe kayan sawarta ta ciro atamfa. A hankali ya tashi ya isa gare ta ya riƙe hannun ya maida atamfar yana faɗin, "Atamfa atamfa dai baby, yau kam ba atamfa nake so ki saka min ba." Ya yi maganar idon shi akan kayan nata yana lalubawa. Wani material ya ciro mata ɗinkin fitted gown orange ne da adon baƙi. Ta dube shi bayan ta marairaice. Ya yi tsiraici da yawa wannan, kuma ka san ba mu kaɗai ba ne cikin gidan. Ya tubure mata shi yau su yake so ta saka masa, da ƙyar ta lallaɓa shi ya haƙura. Ya sauya mata wani lace riga da skirt tare da alƙawarin ko da anjima ne za ta sa masa wannan ɗin. Toilet ta yi nufin shiga ta saka kayan, ya ce sam bai yarda ba shi kam. Sai baya ya juya mata ta sanya underwears. Bata kai ga fara sanya kayan ba ma ya juyo. Tana ji tana gani ya shirya ta cikin lace ɗin, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Zagaya ta ya dinga yi yana ƙare mata kallo kafin daga bisani ya ja ta cikin jikinsa yana shaƙar ƙamshinta. Sun jima a haka ba tare da ta hana shi ba kafin daga bisani ya fidda mata mayafi ya ce ta saka. Da ƙyar ta iya zuwa gun mamin ta gaida ta, ta kasa ido da ita sam. Ita kuwa murmushi take, daɗi take ji cikin ranta da Allah ya bata suruka mai kunya, ba irin surukan zamani ba da idanunsu ke tsakar ka. Suna ganin ai an daɗe tare da suruka an zama ɗaya, idanunsu ya soye, don haka babu wata kunya tsakaninsu. Ƙarshe zamewa ta yi kicin gurin Baba Uwani. Suna kicin suna aikin girkin rana ita da Baba Uwani. Duk da yadda Abdallah ya so hana ta taƙi, saboda ta sani sarai idan ta biye masa kaɗan daga aikinsa su yi wunin ɗaki bai ko jin kunyar idon mami. Ga gidan yau ba laifi akwai mutane. Murya ta jiyo cikin falo tamkar ta Inna Wuro. Da azama ta fito falon nan suka yi kaciɓus. Ita ɗin ce kuwa. Farin ciki ya kama Maryam ɗin don ma kunyar mami ta hana ta sakewa. Ita Inna Wuron ta yo gaba ne saboda an jima kaɗan za a taho da Mairo amarya. Hidima sosai mami ta dinga yi da Inna Wuro. Ina ka sa ina ka ajiye. Jinta take tamkar babbar yayarta. Mutanen na da wata irin ƙima da matsayi mai yawa a idanunta. Ba za ta taɓa mancewa da su ba. Alkhairansu mai tarin yawa ne a gare ta ita da iyalinta. Ɗaki guda aka buɗe mata ɗaya daga cikin ɗakuna huɗun da ke corridor ɗin ɗakin su Maryam. Abdallah ya kasa ya tsare, shi kam ya ce an takura shi saboda baƙin da suka dinga yi cikin gidan sun hana shi ganin Maryamunsa, wadda tana cikinsu ana hidima da ita, duk da mami ma ta hana ta yin wani abun saboda gyaran jikinta.
Gab da magariba aka iso da Mairo gidan, aƙalla mutum 20 'yan rakiyar ta kai tsaye suka fara da kawo ta gurin Mami. Maryam ce ta kama ta, ta mata iso saman mamin. Masha Allah, Allah ya sanya albarka. Ku kai ta gidanta ta huta tunda dai muna tare ai babu damuwa. Cewar Mami ɗin. Haka ta sauko da ita suka nufi sashin da yake a yanzu mallakinta. Bakin 'yan uwan Mairo har da na Labaran ya ƙi rufuwa. Kowa son barka yake yana faɗin ashe wani jinkirin alkhairi ne. Gashi lokaci ɗaya ta sanadiyyar wannan bawan Allah Mairo kin shiga daular da duk cikin ahalinmu ko a tarihi babu wanda ya taɓa shigarta. Ya ba ku mazauni, ya miki kayan ɗaki, ya ba wa mijinki aiki, ai babu abin da ya yi saura tsakaninku face biyayya da fatan alkhairi, cewar su. Kallo kam sun sha shi don lungu da saƙo na gidan cikin daren babu inda ba su leƙa shi ba. Ita kam Maryam wani abun su bata dariya, wani abun su bata mamaki. Maryam ta yaye lulluɓin da Mairon ta ƙudundune kanta a ciki tana faɗin, to ai ba kowa a ɗakin daga ni sai ke ko? Sai ki buɗe kan haka nan ki sha iska. Ita kam ko kaɗan ba ta ma jin zafin sai sanyin da take ji sakamakon AC da ta ratsa ɗakin. Ta yaye mayafin tana kallon Maryam, ita ɗin ma kallon Mairon take tana murmushi tare da faɗin, su Mairo amarya. Murmushin ita ma ta yi tana faɗin, yaushe rabon da ki min dariya Mairamu? Da kin ɗauka zan auri Yaya Abdullahi ne ko? Ai ko wani abun ba a gaya min ba na san ya fi ƙarfina. A wauta ta dai na so shi da farko. Daga baya Indo ta ankarar da ni. Duk abin da fa kika ga muna yi tsarawa muka yi, shiri ne kawai har da haɗin bakin Inna Wuro. Amma ba gaske ba ne. Dariya ta kama Maryam ta ce, wato har da Inna Wuro kuka so haukata ni ko? To shikenan ni ma zan rama. Nan da watanni zan ba wa Labaran ƙanwata ya aura, ke ma ki ji yadda ake jin kishin. Dariya ta ƙyalƙyale da shi sannan ta ce, ki yi haƙuri Adda Mairamu. Wallahi ina son Labaran ɗina. Musamman dafa ta ta yi ta ce, kada ki damu ni ma wasa nake miki. Allah ya bar kowa da masoyin shi. Amin Adda. Yau kuma na zama Adda kenan ko? Ta faɗa cikin sigar tsokana. Fuskarta ta rufe tana dariya. I ai Inna ta ce duk abin da ban sani ba na tambaye ki kada na zo na yi ta yin shirme tunda kin girme ni. Jinjina kanta ta yi tana murmushi. Mintuna kaɗan suka ƙara Maryam ɗin ta miƙe tana faɗin za ta kwanta sai da safe ɗin. Ƙila angon ya kusa shigowa don tana jin lokacin da ya kira Mairon a wayar da ya siya mata 'yar Nokia mai touch. Ya tambaye ta me take da buƙata ya kawo mata. Girgiza kanta ta yi kamar za ta yi kuka, babu komai. Adda ni kawai tsoron kwana nake a nan. Murmushi ta yi don ta fuskanci me take nufi. Ni da ke duka jirgi ɗaya ya ɗebo mu. Ai ban san me ake ciki ba balle na taimaka miki. Ta faɗa cikin zuciyarta amma a fili sai ta ce, kada ki damu ai yanzu Labaran ɗin zai ƙaraso ba ke ɗaya za ki kwana ba. Ki yi haƙuri kin ji? A sanyaye ta ce to amma wayata ba caji ko za ki ara min igiyar cajin ki? Bara na je na ɗauko miki minti 2. Ta faɗi tana juyawa tare da ficewa daga ɓangaren. Shi da Mamun ne tsaye cikin falon hannun shi ɗauke da kayan bacci na maza. Tun ɗazun yake mata rigima shi fa ba zai koma ɓangaren shi ba. Ho Abdallah, to wai ya kake so ne da ni? Na gaya maka an kwashe maka kayanka gaba. Na gaya maka an kwashe kayanka daga ɗakin saboda duka ɗakin baƙi ne a ciki. Gobe za su koma garinsu, ko so kake na kore su daga ɗakin kai ka shiga ka kwanta bayan ga ɓangaren ka can? Abin da ya sa dama ban barka ka koma daga dawowarka ba gyara ne ake kuma an riga da an kammala. An maida komai muhallinsa. Cikin shagwaɓa kamar wani ƙanƙanin yaro ya ce, amma mami for God's sake sai ka ce maye za a kai ni can ni kaɗai na kwana? Oh da can da kake kwanan mayen ne kai? Ko wani abin ya gutsuri naman ka? Kai ya murgina, Allah mami kin rage sona, ina ma laifin ki ce in kwana ɗakin Maryam tunda ita kaɗai ce. Kawai sai a kai ni ƙarshen gida ni ɗaya tal kamar maraya. Dariya ta so kama ta amma sai ta dake. An zo gurin, dama abin da yake ranka kenan kake son faɗa, to an ƙi ɗin. Ko kunyar baƙi ba za ka ji ba ka tsallake su ka tafi ɗakin matarka kwana? Kaga kaina ciwo yake, ka wuce sashinka ka je ka kwanta har abinci na sa an kai maka. Idan ka ƙi kuma ka kwana a falo shikenan. Daga haka ta kama step ɗin benen ta haye tana masa dariya cikin ranta. Sai da ta haye baki ɗaya sannan ya dawo da kallonsa falo ɗin. Ya ja ƙwafa cikin zuciyarsa yana cewa duk a gama ɓoye Maryam ɗin da yi masa wasa da hankali. Za su gamu ne sai ya bata punishment. Haka ya juya ya fito ba haka ya so ba cikin ransa.
Cikin sa'a ya hango ta tana fitowa daga ɓangaren Meron. Da azama cikin ƙwarewa irin tasu ta SS ya laɓe. Sam bata lura da shi ba, tana gyara yafan mayafin doguwar rigar jikinta ta ji an kamo ta baki ɗaya an rungume ta tsam. Ta tsorata sosai ta buɗe bakinta da niyyar yin magana. Kina yin magana sai na cinye lips ɗin. Ta saki ajiyar zuciya jin muryar Abdallah ne. Sai ya tuna mata lokutan baya da yake tsorata ta irin haka. Duk ta yi a jikinsa ta saki ajiyar zuciya ta lumshe idonta. Wani yanayi take ji na daban. Domin ƙamshin jikinsa gami da ƙamshin mint mouth fresh ɗinsa tare da maganar da yake mata cikin kunne suka kashe mata jiki. Kwanciyarta a jikinsa ya ba shi damar sa hannun shi yana shafa kafaɗarta zuwa yatsun hannun shi. Ina za ki je? Muryar ta low ta ce, caja zan ɗauko wa Mero. Kishiyarki, ya faɗa cikin sigar tsokana. Sai ta saki murmushi tana sake narkewa a jikinsa. Yanzu ki ƙyale wata Mero, mu je mu kwanta, yau sashin mami a cike yake. Ta ɗan zaro ido, amma babu kowa a ɗakina ni ai, ni kaɗai ce. I know, amma duk da haka ya mana kaɗan tunda tare nake so mu kwana. Amma mami fa? Shi ya faɗa yana ɗora yatsan shi kan leɓensa bayan ya juyo da ita da sauri suka koma suna fuskantar juna. Idanunsu cikin na juna ya riƙe ƙugunta. Bana son musu, just say yes. Sai ta sauke ƙwayar idonta a hankali ta furta, to. Good Mero na, bari na je na ɗauko miki kayan barcinki, na san kina da buƙatar su. Ya faɗa da sauri yana zaunar da ita kan kujerun da ke waiting falo ɗin ya shige ɓangaren mamin. White night gown ce ƙal da ita mai santsi da taushi, armless, rigar iyakacinta cinya sai wandonta da ya tsaya ƙasan gwiwa. Yana fitowa daga cikin corridor ɗin da ɗakunan suke ya ci karo da mami na saukowa daga step ɗin benen. Au, baka tafi ba kenan. Ya yi saurin ɓoye kayan baccin a bayansa yana faɗin, no, na zo ɗaukan wani abu ne da aka manta shi ba a haɗa min ba cikin kayana. Baki ta taɓe tana faɗin, alright, sai da safe. Da sauri ya amsa mata ya fice yana dariya hannun shi a baya gudun kada ta leƙa ta ga Maryam ɗin ba ta nan ta biyo sahu. Tsaf sashin yake a gyare fes, komai daidai. Ya zube musu kayan baccin nasu gefen gado yana duban ta. Madam, mu je mu yi wanka ko? Kai ta girgiza, ni kam ban jima da yin wanka ba, ba sai na sake wani ba. Ba zai yiwu ba. Ko an gaya miki ban san yadda kike tsarin wankan ki ba ne? Ko da kin yi da magariba idan kika zo yin bacci sai kin sake, haka ne? Shiru ta yi ganin haka yasa ya fara cire kayan jikinsa. Shiru ta yi ganin haka yasa ya fara cire kayan jikinsa. Ta yi ƙasa da kanta don ba ta son ganin shi haka. Yana kallon ta cikin ransa yana faɗin, za ki sani yarinya. Da kansa ya shiga ya haɗa musu ruwa mai ɗumi da turarukan wanka kala-kala cikin bathtub. Kana ya fito yadda ya bar ta haka ya tadda ta bata yi wani shirin yin wanka ba. Sai ji ta yi kawai an yi sama da ita, kai tsaye ya shige banɗakin da ita. Bai dire ta ba sai da suka shiga ya ajiye ta kana ya zagaya bayanta. Zip ɗinta ya soma ja zai zuge sai ta haɗe jikinta guri guda tana faɗin, zan yi wankan amma sai ka gama. Ka bar ni idan ka gama na shigo na yi nawa. Ya sauke hannunta yana sake zuge zip ɗin yana faɗin, ai daga yau babu wanda zai ƙara wanka ba tare da ɗan uwan shi ba. Ɗaya daga cikin ƙa'idar rayuwar aure na kenan, sabida sunna ce ta ma'aiki, na san kin sani.